A wannan jiha tamu ta Zamfara, ina ƙara jaddadawa da jan hankulan al'ummar musulmi, musamman waɗanda Allah ya ba muƙamai tarihance sun riƙa wannan jiha, su yi koyi da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, tsohon sakataren jam'iyya na jihar Zamfara, tsohon chairman na fati na jihar Zamfara, tsohon ɗan majalisar tarayya na jihar Zamfara, tsohon gwamnan jihar Zamfara, mai riƙon kujerar sanata ta yammacin jihar Zamfara, Sanata Alhaji Abdulaziz Abubakar Yari Talatan Mafara, da yanzu haka bayani ya zo min yana ta sayan shanu da dabbobi, raguna, awaki, bunsura, don ɗaya ya raba ga al'ummar musulmi, ya ƙarfafa su ga wannan ibada. Ina yin
Kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Kai tsaye muna gidan sanannen malamin addini, shehin malami tun jihar Sokoto zuwa jihar Zamfara, tsohon kwamishinan lamuran addini, tsohon kwamishina na lamuran addini, kuma babban limamin masallacin Muslim Foundation da ke nan cikin garin Gusau, Sheikh Dr. Tukur Sani Jangebe, wanda za mu tattauna da shi dangane da wasu batutuwan da suka shafi babbar ibadar da ke tunkarar mu, musamman ibada ta Allah ta hidimar layya da kuma ranaku 10 ko mu ce 8 da suka rage na Zulhijja. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, a cikin waɗannan ranaku da musulmai ke malakabi da cewa ranakun babbar sallah, kuma ga masu ibadar aikin hajji waɗanda Allah ya ƙaddarci su je aikin hajji, a yanzu haka sun soma ibadar aikin hajji gadan-gadan, ƙololuwar aikin hajji. Shin a nan gida wanda bai samu damar zuwa wannan aiki ba, waɗanne ayyuka ne na ibada waɗanda Allah ya hisu waɗanda suka ta'allaka gare shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A su waɗannan lokuta, lokuta ne masu daraja, masu fadala, masu kadari a cikin musulunci, kuma ga ɗaukacin al'ummar musulmi. Saboda muhimmancin su, sun faɗo ne a cikin wata mai alfarma, shaharullahil haram, watan Allah mai alfarma, wanda ake kira watan Zulhajji ko watan Zulhijja. Saboda muhimmancin waɗannan kwanaki da a cikin wannan wata na Zulhajji, Allah ya ware kwanaki guda 10 na farko daga cikin wannan wata na Zulhajji. Ya ja hankulan al'ummar musulmi zuwa ga irin fadala da kadari da daraja da ke gare su, da kuma irin nau'o'in ibadodi da ayyukan ɗa'o'i da ayyukan alkhairai da Allah ta'ala yake so bayi ne mummunai musulmi maza da mata, da waɗanda Allah ya kira a wajen aikin hajji mahajjata, da waɗanda suke garuruwansu da biranensu da ƙasashensu a kullihin duniya gaba ɗai. Don Allah ya gwada mana darajar da ke ga waɗannan kwanaki, Ubangiji ta'ala ya yi magana su a cikin Alƙur'ani mai girma wurare da dama. Daga ciki akwai inda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal fajr wa layalin ashr. Allah maɗaukakin sarki ya ce, na rantse da alfijiri, ina rantsuwa da safiya, da darare da kwanaki, su ne guda 10.
A cikin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani guda biyu da suka bijiro a cikin Suratul Fajr, malaman tafsiri daga cikinsu akwai Abdullahi ibn Abbas da sauran sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, ya tahi akan fassara cewa Allah yana rantsuwa ne da kwanaki guda 10, darare guda 10 na farko daga cikin watan Zulhajji. Sannan hadisi ya tabbata cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ma min ayyamin, babu waɗansu kwanaki a duniya gaba ɗayanta da Allah ya hi soyuwar ayyuka na ƙwarai na kirki masu inganci zuwa gare shi daga cikin fiye daga cikin waɗanga kwanaki guda 10. Saboda haka in sun kama, fa akthiru, ku yawaita a cikin waɗannan kwanaki da waɗannan darare, at-tahlil wa tasbih wa tahmid wa takbir. Ku yawaita ambaton Allah, ku yawaita zikirin Allah, ku yawaita kabbarbari, ku yawaita hamdala, ku yawaita tahlil, ku yawaita tasbihi. Daga cikin abin da an karuwaito manzon rahama ya yi kuma ya umarta mu yi gaba ɗaya al'ummar musulmi wajen kabarbari, a rinka cewa Allahu akbar, Allahu akbar, wallahu akbar, la ilaha illallahu, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Waɗannan kabarbari da matara kama da su, su ne ake so a yawaita ana faɗin su bayyane tun daga daren da an ka ce watan Zulhijja ya bayyana. Ake so musulmin duniya mu rinƙa yin waɗanga kabarbari. Irin waɗanga kabarbari su ake ce ma at-takbiratul mutlaq, kabarbari waɗanda ake yin su bayyane sake, mazanmu da matanmu, shugabanninmu da talakawanmu, biranenmu, ƙauyukanmu, ko ina duniya. Muna ofis ne mu yi ta kabarbari, muna kasuwa mu yi ta kabarbari, kan hanya mu yi ta kabarbari, da sahe ne mu yi ta kabarbari, da rana ne mu yi ta kabarbari, kowane lokaci mu yi ta yin su bayyane. Abu Huraira da wani abokin shi, sahabban manzon rahama, sun ruwaito cewa Abu Huraira da sauran sahabbai abokai ne suna hita su tai kasuwa su rinƙa yin kabbarbari, sauran musulmi na koyi da su. Kaga kenan ana iya yi ɗai ɗai tilo tilo, ana iya yi jama'a, wani na yi ana faɗi. Duka wannan ya tabbata a cikin sunnan annabi cewa a yawaita wannan. Sannan ana son a yawaita subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko subhanallahi ita dai, alhamdulillahi ita dai, Allahu akbar ita dai, la ilaha illallah ita dai, gwargwadon yadda Allah ya hore ma kai ta zikirin Allah, kai ta waɗin su a cikin waɗanga kwanaki, ana samun ladaddaki da lillinkawa lada a wurin Allah. Abu na biyu shine azumi. An ruwaito hadisi daga Hunaida, Allah ya ƙara mata yadda, cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallama kana yasumu, ya kasance yana yin azumi tis'a ayyamin min hadhihi al-ashr, kwanaki 9 daga cikin waɗanga kwanaki guda 10. Wato manzon rahama yana yin azumi daga 1 ga watan Zulhajji har zuwa ranar 9 ga watan Zulhajji. Don haka ya zama sunna, manzo ya yi, iyalai ne sun yi, sahabbai sun yi, da sauran bayan Allah magabata. Don haka yin azumi cikin waɗannan kwanaki shine abu na biyu ga daraja. Ana son wanda yake da lahiya da iko ya azumci waɗanga kwanaki da ranaku guda 9 gaba ɗai, tun daga rana ta farko har zuwa rana ta 9. Wanda yake bai da ikon yin haka nan, ya yi azumin Atanin da Alhamis cikinsu. Wanda bai da ikon yin haka nan, ya yi azumin ayyamul bid cikin kwanakin nan 9, ya yi azumin kwana 3. Amma kada a yadda ya zan ba a yi azumi na ranar 9 ga Zulhajji ba, saboda shi ne ake kira ranar yinin Arafa. Yana da tashi fadala da daraja da manzila da addinin musulunci ya tanada, cewa hadisi ya tabbata manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce, lalle ni ina da tabbacin duk wanda ya yi azumin ranar Arafa, Allah ya karkare masa laifin shekarar da ta gabata da shekarar da a tafi. Kenan lada azumin ranar Arfa Babba ce, mai yawa ce, mai girma ce, mai faɗi ce, don haka tana cikin wuraren da ake so a azumta idan da hali a cikin waɗanga kwanaki. Abu na uku, ana son a cikin waɗanga kwanaki a yawaita nafilfili. Mutum ya saba yin nafilfili ya ƙara. Misali, sallar duha ana raka'a biyu, mutum ya wuce zuwa huɗu ko shidda ko takwas ko 10 ko abin da ya yi haka. Sannan sallolin nafila gabanin sallar azhur ta farilla, mutum ya raka'a biyu ko huɗu ko abin da ya yi haka. To haka nan bayan azhur gabanin la'asar, haka nan bayan magariba gabanin isha'i, uwa uba bayan isha'i mutum ya yi ƙiyamun laili, ya yi nawafilul laili gwargwado abin da Allah ya hore mai, ya ruhi da shafa'i da wuturi. Sannan ana son a yi raka'atayil fajr. Waɗanga nawafilul laili da nawafilul nahari da nawafilul sawabi ana son a yawaita su. Abu na huɗu shine kasaratu tilawatil Qur'an, yawaita karatun Alqur'ani mai girma. An so da hali ga musulmi tsakanin 1 ga watan Zulhajji zuwa waɗanga ƙarewar kwanaki mutum ya sauke Alƙur'ani ko ya karanta abin da ya sauƙaƙa. Abu na gaba wanda yake shine na biyar, ana son kasaratu salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, yawaita yin salati ga annabi, saboda muhimmancin salati da Allah ya ɗora ma al'ummar musulmi. Allah da kai ne yana yi ma annabi salati, mala'iku suna wa annabi salati, sai Allah ya kira mu mummune ya ce mu ma mu wa annabi salati. To a irin wannan munasaba ta waɗanga kwanaki ana son a yawaita salati ga annabi don a tabbatar da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Abu na gaba, ana son a yawaita sadakoki ga 'yan uwanmu al'ummar musulmi mabukata, matalauta, gajiyayyu, kamar marayu da almajirai da 'yan gudun hijira da waɗanda yanayin kayan aikin su na ƙari ko jarin su ya kace ko ma'aikata da albashin su ya ɓace. Duk irin waɗanganan yanzu abin tausayi ne. Mawadata mani'imta su hitar da zakkoki ɗan wanga tsakani cikin waɗanga kwanaki su rarraba ga al'ummar musulmi mabukata. Abu ne mai kyawu, Allah yana lullunka lada. Idan dukiyoyi ba su isa zakka ba, a yi sadakoki da kyautoci ga 'yan uwanmu musulmi da 'yan uwanmu waɗanda abba musulmi ba, kamar kiristoci, kamar arna da mushrikai da sauran maɓannata, duk a jawo hankulansu da taimaka musu da alkhairi. Wannan don ya zama dalilin gyaro su. Bayan wannan, ana son a yawaita a kyautata ma iyali ga abincin su na sahur da abincin su na buɗe baki don su samu ƙari ga raya waɗannan. Sannan ana son a yawaita taimaka ma waɗanda a gidajen yari da bashi ya kai a biya musu don su hito, ana samun lada. Ana iya zuwa asibitoci ga masu jinya a biya musu magunguna, a sai musu abinci, duka ana samun lada. Sannan zawaru da tsahi da marayu da sauran mabukata duk ana iya taimaka musu. Sannan a cikin waɗannan kwanaki ana son mai yawaita addu'o'i, musamman mu al'ummar musulmi na jihar Zamfara da a cikin ƙalubalola iri-iri na al'amarin rashin tsaro, ga kashe-kashen al'umma da zub da jinai da garkuwa da mutane da azama al'umma haraji, ba su noma sai sun kai kuɗi, da yunwa da talauci da tsiya ga sunan ko'ina. To mu bazama gaba ɗaya mu gangama mu rungumi wannan ibada, mu yi ta addu'a, mu yi ta roƙon Allah Ubangiji ta'ala ya yaye mana su, ya kawo mana aminci, ya kawo mana zama lahiya, ya kawo mana wadata, ya kawo mana arzuka, ya kawo mana kwanciyar hankali. Sannan daga cikin abubuwan da ake bayarwa a cikin wannan kwanaki akwai ba da aikin hajji ga waɗanda Allah ya kira ayyukan hajji, da ba da ibada umra, da kuma dawafi na nafila ga waɗanda a ƙasa mai tsarki. Sannan hawa yau cikin waɗanda kwanaki ana son waɗanda adda hali da wadata da sukuni su yi ibada ta layya, wadda yake ibada ce da Allah ta'ala ya sunnanta muna tun daga manzon Allah Ibrahim alaihi salatu wassalamu da manzannin da na gabata har zuwa ga manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cewa annabin rahama ya yi layya kuma an kawo mai rago ya yanka da hannunsa, ya yi addu'a wadda ya roƙi Allah cewa bismillahi wallahu akbar haza minni, wannan daga gare ni da dukkanin al'ummata. Don haka ya zama sunna duk mawadatanmu, mazanmu da matanmu waɗanda adda sukuni su yi layya. Sunna ce kuma ana yin ta ne cikin waɗanga kwanaki.
Ranar Idi wanda yake yawmun nahari ga mahajjata duka, malhazai su yi fidiya, su yi hadaya, su yanke dabbobi, raƙumma, shanu da raguna da awaki don biɗan lada. Mu ko masu layya an umurce mu da mu yi layya da raguna da tumaki da awaki da bunsura da shanu da raƙumma. Amma wanda ya yi daraja da lada a wajen layya daga cikin dabbobi shine rago kiyatacce, mai ƙiba, mai mai, lahiyayye, wanda yake da kyakkyawar halitta kuma ya cika shekara ko watanni da an ka shar'anta a yi layya da raguna, to shi ya yi daraja. Sannan tumaki mata, sannan na uku bunsura, sannan na huɗu awaki mata, sannan na biyar shanu maza, sannan na shidda shanu mata, sannan na bakwai raƙumma maza, sannan na takwas raƙumma mata. Waɗanda da su ake yin layya. Kuma abin da a sunna ga namomin layya, in an gyara, in an shirya, to a ci a gida da iyalai da dangi da 'yan uwa, a yamma makwabta, a yi sadaka ga mabukata, musamman yanzu da ake cikin talauci da yunwa. Ya kamata waɗanda adda sukuni su yanka dabbobi kuma su sayi dabbobi su raba ga al'umma ta musulmi. Zai yi amfani da wannan dama in yi kira ga ɗaukacin shugabanni da Allah ya ba iko suna riƙe da madafun mulki, tun daga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmadu Asiwaju Tinubu, ya yi amfani da dukiyar da Allah ya mallaka mai ta kansa, ya yi amfani da matsayin shi na jagoran ƙasa, ya samar da tallafi da taimako a raba ma al'ummar musulmi dabbobi iri-iri don su yi layya su samu lada. A ƙara roƙon Allah ya ba da zama lahiya da ci gaban arziki da kwanciyar hankali ga wannan ƙasa tamu Najeriya. Kazalika muna kira ga gwamnoni, musamman 'yan uwanmu musulmi na ko'ina da ko'ina, su yi amfani da asusun gwamnatocinsu da dukiyoyinsu su sai raguna da shanu da dukkan dabbobi su raba ga al'ummominsu ko'ina, a yanka, a yi addu'o'i, a roƙi Allah ya kawo zama lahiya da kwanciyar hankali da bunƙasa arzuka a ko'ina cikin jihohinmu. Kazalika a wannan jiha tamu ta Zamfara, ina ƙara jaddadawa da jan hankulan al'ummar musulmi, musamman waɗanda Allah ya ba muƙamai tarihance sun riƙa wannan jiha, su yi koyi da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, tsohon sakataren jam'iyya na jihar Zamfara, tsohon chairman na fati na jihar Zamfara, tsohon ɗan majalisar tarayya na jihar Zamfara, tsohon gwamnan jihar Zamfara, mai riƙon kujerar sanata ta yammacin jihar Zamfara, Sanata Alhaji Abdulaziz Abubakar Yari Talatan Mafara, da yanzu haka bayani ya zo min yana ta sayan shanu da dabbobi, raguna, awaki, bunsura, don ɗaya ya raba ga al'ummar musulmi ya ƙarfafa su ga wannan ibada. Ina yin wannan kira ga mai girma jagoran siyasa wannan jiha, dattijon siyasa wannan jiha, wanda yake shine fawundan 'yan siyasar jihar Zamfara, mai girma tsohon gwamna, tsohon sanata Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, ya yi ƙoƙari ya koma ga hali ne, ya watso alkhairai na dabbobi a raba ga al'umma da sauran kayan arzuka. Kazalika mai girma tsohon mataimakin gwamna, tsohon gwamna Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi, shi ma ya yi amfani da abin da Allah ya hore mai, ya watso alkhairai a raba ga al'ummar musulmi ta jihar Zamfara don a taimaka musu ga wannan ibada ta layya da kuma ciyar da su ga abin da ya sauƙaƙa. Sannan kuma mai girma tsohon gwamna Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, tsohon ɗan majalisar tarayya, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya watso alkhairai, ya aiko da saƙonni, ya bunƙaso da abubuwan taimakawa zuwa ga al'ummar jihar Zamfara. Dabbobi ne, kuɗaɗe ne, abinci ne da za a ƙarfafa al'umma don a inganta wannan ibada a cikin wannan jiha ta Zamfara. A duko a ta addu'a Allah ya ɗauke muna bala'o'in da muke ciki. Kazalika muna kira ga wanda Allah ya ba riƙon wannan jiha a halin yanzu, mai girma Alhaji Dr. Dauda Lawal Dare, ya yi amfani da mukami ne na gwamna Ya ga ya taimaka ma al'umma wannan jiha, ya ga cewa an sunnanta wannan ibada ta raba dabbobi da abinci da abubuwan agaji ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara, don a gode ma Allah akan wannan ni'ima, a roƙi Allah ya kawo sauƙi ga halin da ake ciki da tsananin da ake ciki. Kazalika muna kira ga sanatoci da mataimaka gwamnoni da sun ka riƙa sun ka wuce, tun daga Mutari Anka, tun daga abin da ya shahi Mamuda Aliyu Shinkafi da ya zan ya wuce zuwa gwamna, da mai girma a wato Malam Ibrahim Wakkala, da mai girma Alhaji Lauya Mahadi Aliyu Gusau, da mai girma Hassan Nasiha, duk su aiko da arzuka su taimaka ma 'yan uwa musulmi a yaƙi wannan talauci da wannan yunwa da wannan matsaki da ake ciki, a faranta rayukan al'ummar musulmi da dabbobi da arzuka da abinci, don mu haɗa kai gaba ɗai mu gangama kamar yadda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, mu gangaman mu haɗu mu yi riko da igiyar Allah, mu zama wanda Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, mummunai yan uwa ne. Kazalika muna kira ga jam'iyyun siyasa, muna kira ga 'yan kasuwa, muna kira ga mawadata, muna kira ga mani'imta, muna kira ga maza da mata, muna kira ga ƙungiyoyin addini, suwa Allah da girman Allah su hito da kayan arzuka su taimaka ma al'umma. Ana cikin wani hali, ana cikin wani tsanani. Ku ciyar da dukiyoyi ga 'yan uwa, ku taimaka a yo agaji ga dangi da kowa da kowa. Akwai lada mai yawa, akwai falala mai yawa. Allah ya yi yabo ga masu cewa don Allah: masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Allah ya nuna irin yadda yake lullunkawa ladaddaki ga waɗanda suka ciyar da dukiyoyinsu ga hanyar Allah. Kazalika manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata rini, ba wata sahiya daga ranakun duniya face mala'iku biyu sun yi addu'a. Guda yana zuwa ƙarshen yammacin duniya yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah ka bayar da maiwar dukiya da arziki da ni'ima ga duk wanda ya ɗiba ya ciyar da bayin Allah cewa ta don Allah. Guda yana koma gabacin duniya yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa, Allah ka riƙe, Allah ka sa talafa, Allah ka sa halaka, Allah ka sa taɓewa, Allah ka sa wargajewa da rugujewa da lalacewa ga dukiyoyi da arzuka waɗanda sun ka riƙe ba su ci ba su ciyarwa. Saboda haka muna kira ga jama'ar musulmi su yi koyi da karantawa Qur'ani da karantawa sunna, a haɗu a taimaka ma juna gaba ɗai. Jihar Zamfara, jihohin Arewa, jihohin Najeriya, ko ina ana da buƙata. Don haka kowa ya ba da gudunmuwa, sannan a yawaita a tuba zuwa ga Allah, domin gaba ɗayan mu kowa yana da zunubi, kowa yana da laihi. Allah ta'ala ya umarce mu gaba ɗaya: tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku koma zuwa ga Allah, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya don ku samu rabauta daga bala'o'in duniya da na lahira. Sannan hadisi ya tabbata, manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce kullum na adama khata'un, duk ɗan adam wanda bai da immunity mai yawan kuskure ne, mai yawan laihi ne, mai yawan zunubi ne. Wa khairul khata'ina tawwabuna, zababbu mafifitan masu yin laihuka daga cikin al'ummar musulmi masu tuba zuwa ga Allah. Sannan mu yawaita istighfari, neman gafara Allah, neman yayewa Allah daga zunubai da laihuka da abubuwa iri-iri waɗanda mun kai waɗanda Allah bai so. Mu ta istighfari. Babban laihi wanda muke ganin dalilin shigar Zamfara bala'o'i, jefa Alkur'ani makewayi, wasa da shari'ar musulunci, kaba'irori na kashe-kashen rayuka da cin namomin mutane, tsahe-tsahe da keta da zalunci da yaudara da zina da liwaɗi da ƙarya da maɗigo da sauran kaba'irori barkatai ga sunan birjit. To mu ta istighfari. Ba sai ka ce kai ba kai ka jefa ba, ba kai kai ba, a'a, laihin maɓannaci yana shaho wanda ba maɓannaci ba. Ai manzon Allah Nuhu alaihi salatu wassalamu, kayan Allah ya kama al'umma ta da tufan, sai da an ka umarce su su nemi gafar Allah. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Na gaya muku Allah ya ce ya sanar da ku, ku nemi gafarar ubangijinku, lalle ubangijinku mai yawan gafara ne. Ba gafara ɗaya zai yi muku ba, wa yumdidkum bi amwalin wa banina, zai kare ku da azzuka, dukiyoyi, ni'imomi, alkhairai da ƴaƴa ku ta haihuwa.
Sannan wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, ya samar da gonaki iri-iri na ni'imomi na arzuka, sannan ya samar da gulabe da tekuna cike tankal da ruwa, an kula kowa ya dawo. Saboda haka ina kira kowa da kowa da sauran abubuwan da malamai da limammai da sauran masu da'awa suke ta watsawa game da falala na ayyukan alkhairi a cikin waɗanga ashirin Zulhijja. Kowane musulmi ya yi iyaka ƙoƙari ne mu zabura mu raya su da ibadodi da da'o'i da alkhairai da dukkan abubuwan da na sauƙaƙa, kamar yadda na ambata daga farko zuwa nan, da abin da sauran 'yan uwa malamai da limamai ke ambata ko ina. Mu yi ta addu'a ga kanmu, mu yi ta addu'a ga uwayenmu, mu yi ta addu'a ga gidajenmu, unguwanninmu, garuruwanmu, local governments ɗinmu, masarautunmu, jihar mu ta Zamfara, jihohin Arewa, ƙasar mu Najeriya da ƙasashen musulmi. Allah ya ɗauke mana hitinin da ka yawo ko ina. Allah ya kawo ƙarshen zub da jinai nan mu da kakkashe mu na ƴan uwa da ƙwace mu na dukiyoyi da jefa mu cikin talauci da tsoro da hirgita. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan. Ina amfani da wannan dama in kira ga ƴan uwanmu alhazai, kar su je su yi kwance su yi ta cin kaji, suna ta haɗiyan madara, suna ta kwana. Su dage su raya addini, su raya ibada, su doge su yi ta addu'o'i, su roƙo mana Allah matsalolin da Najeriya da Zamfara da Arewa suke ciki, Allah ya muna maganin su, Allah ya ɗauke mana su. Bala'o'in ga na yaƙi tsakanin musulmi da musulmi da ka yawo su da Allah ya kawo ƙarshe ne. Allah ya raba mu da irin wannan a tsakanin al'ummar musulmi. Allah ya kawo kwanciyar hankali gare mu a ko ina muke, da jihar mu ta Zamfara da ƙasar mu Najeriya da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Da wannan muna roƙon, bayan waɗannan akwai raya darare da abin da ake yi na ranar Idi, da sa sutura mai kyau, da wanka, da tsafta, da gyara jiki, da sa turare ga magidanta da iyalansu da 'ya'yansu, a yi hita mai kyau, maza da mata, da masu tsarki da mara tsarki, kowa ana son ya raya wannan sunna. Seasonal ce, daga bana sai baɗi, a haɗu filin Idi, masu tsarki maza na gaba, mata na biye, marasa tsarki na biye, a gangama a gwada ma duniya cewa musulunci ya karɓu, yana da ƙarfi ko ina. Sannan ana son a yi ziyarce-ziyarce, a yi ta raya zumunta, a yi ta kyautoci, a yi ta alkhairai. Don haka muke kira ga mutane masu wadata su je gidajen yari su biya ma masu rauni basussuka don su hito da su su samu yanci, su je asibitoci su biya kuɗaɗen ayyukan da za a yi ma marasa lahiya da sai musu magunguna, sannan su taho su kawo mana kayan arzuka don mu ƙara inganta, mu ci gaba da yaɗa addini, su taimaka ma duk mabukata ko ina suke, don a samu haɗin kai mai kyau da ƙauna da soyayya tsakanin al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu cikin gafartaccen bayi, ya sa mu cikin tubabbin bayi, ya sa mu cikin waɗanda za su dacewa daga munkatar da aikata ayyuka na ƙwarai waɗanda Allah zai yarda da su, ya lullunka mana ladaddaki a cikinsu. Allah ya ji kan dukkan marigayenmu musulmi, Allah ya gafarta musu, Allah ya yaye musu, Allah ya warkar da duk ƴan uwan musulmi da ba su da lafiya suna jinya asibitoci, gidaje, birane da ƙauyuka. Mawadatanmu, Allah ya ba su ikon taimaka ma ƴan uwanmu. Talakawanmu, Allah ya ba mu ikon hankuri da dangana kuma da cin jarabawa. Waɗanda duk a cikin wata hitina, Allah ya hitar da su. Allah ya kawo mana aminci, Allah ya kawo mana zama lahiya, Allah ya kawo mana wadata, Allah ya kawo mana natsuwa, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a ko ina muke cikin jihar Zamfara da Arewa da Najeriya gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin dukkan 'yan uwa da abokan arziki da aiki da aka ji wannan tattaunawa, a madadin su duka muke cewa assalamu alaikum.